San Allah ne ya kaddara zuwan mu garin nan a wannan lokaci, kuma shi shine sababi. Mun zo ne ta dalilin ni'imar da Allah ya masa ta samun karuwar aure da kuma zumunci. Malam Jabir ɗan uwana ne kuma abokina kuma aminina, tare muka yi karatu da shi tun a Jami'ar Musulunci ta Madina. Mun haɗa aji guda da shi, mun kuma raba da aka zo raba 'yan A da B. Ina jin dai ko dai ina A yana B ko yana B ina A. Shi zan masa uzuri yanzu ba zai iya tuna ba saboda ya shagaltu da wani abu. Kasan wanda ya aure za ka yi masa uzuri akan wasu abubuwa. So alhamdulillahi rabbil alamina, tare muka yi rayuwa ta haƙuri da shi, muka yi ta rugawa da gudu muna hawa motar jami'a da za ta kai mu harami. In an taso kuma yana cikin waɗanda suke riga kowa fitowa daga harami saboda kada mota ta kubuce masa. Muna zuwa mu je mu shiga, mu je mat'am wajen cin abinci. Bai da wasa wannan janibin gaskiya. Ai shi yasa ku gan shi a lafiyayye ne. So da dai sauran abubuwa da kuma himma da ƙoƙari kuma, amma yana riga mu zuwa wajen karatu. Akwai babban malamin mu Sheikh Abbad Abdulmuhsin Abbad, Allah ya masa ƙara masa lafiya. Na tabbata Malam Jabir ya fa'idantu da shi sosai kamar yadda mu ma muka fa'idantu da shi. Yana cikin ɗalibansa 'yan ƙarƙashin kujera da sauransu. To muna fatan wannan wahala da aka yi ta zaman ɗalibta, shi ya sani irin hidimar da aka yi ta mana akan ilimi. Shi sa wallahi duk ɗalibin da ya karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, idan ya zo yana yin da'awa, yana ji a ransa kamar bai yi abin da ya kamata yi ba. Allah ya sani. Ƙasar Saudiya, Allah ya musu albarka ya daɗa ƙarfafansu, sun taimaka matuƙa, su ɗauke mu su kai mu karatu, su ilmantar da mu, su zo su turo ma a daura. Ba na manta a nan dai kuma tare muka yi daura a nan shekarar da aka yi. Ina alfahari da Sokoto saboda a nan garin na karɓi admission ɗina na Jami'ar Musulunci ta Madina. Shi yasa da an gayyace ni bana fashi, ina zuwa. To alhamdulillahi rabbil alamin. A dan uwa ne mai himma ƙwarai da gaske. Ina gaya muku wannan saboda idan Allah muku wata ni'ima sai a gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan damar da aka samu. A taƙaice ba zuwa ne ne wa'azi ba, na zo ne wallahi ziyara da karfafarsa shi a matsayinsa na dan uwana kuma mai ƙoƙarin yada sunna da karantar da al'umma. Muna jin daɗi ƙwarai idan muka ga 'yan uwanmu ko malamanmu ko abokananmu ko na ƙasa da mu sun kawo mana ziyara don su ƙarfafe mu, ba wai don cewa a wani abu daban ba, a'a, shi ɗan uwanka ya zo wajen ka ƙarfafa ce. Lokacin da ya je Kano ina da darasi yana zuwa, ba na manta ya je ziyara kamar yadda na zo nan karatun, ni ma ina karatun irin wannan, ya kuma kai min ziyara. Muna da kaset ɗin, ina nan da shi, da sakwatancin da ya ta yi ya bani da wahala. Dan bayan ya tafi sai da ɗalibai suka yi ta tambaya, na ce ku yi haƙuri, su Sakkwatawa ba su iya Hausa ba. To amma dai duk da hakan ma da ya je sai da ya yaga mu ya ce mu ba iya Hausa ba. Ka san ba Kano in ka ce mai ba iya Hausa ba, yadda ka san ka sa masa diga a kansa. To wannan shine. So muna fatan Allah ya sa albarka a wannan karatu, Allah ya karfafe ku, Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Yan uwa musulmi, mun zo lokacin da wajibi ne mu tsaya mu yi riko da wannan sunna din, mu yi riko da wannan sunnar. Kuma wallahi malaman nan da Allah ya ba mu, mu yi amfani da damar da muka samu, mu yi ƙoƙari mu yi wa addinin Allah aiki. Wallahi babu rayuwar da tafi wannan rayuwar daɗi fa. Yanzu in za ku je kamar ko Kano ko Kaduna ko ina, duk inda muke a irin wannan lokacin dai mu ma duk muna masallatai. Ga dan uwa Malam Ikirma na yanzu yau ɗin nan, yanzu daidai lokacin da na zo ni ma lokacin nake karatun Ahkamul Jana'iz ɗina a Kano. Irin wannan lokacin da a ce ina can nima da ina kaga yana jefawa, nima ina jefawa, duka aƙidar ɗaya ne, manufar ɗaya ne. Yanda za ku zo ga kun haɗu a masallaci ana zumuncin nan, an yi fakin da motoci, an idar da sallah a gaisa, walla ko ina haka ne. To mu Ahlus Sunna, cikin ni'imar da Allah ya mana, Wato karantarwa, ilmantarwa. Amma kun ga wasu abin da Allah ya jarabe sai dai ihu a gari da hayaniya, ko ba haka ba ne ba? To mu kuma ilimin shine a gabanmu, kuma wallahi mu ne da nasara, wallahi mu ne da nasara. Amma mu mutunta ilimin, mu mutunta masu ilimin, mu yaɗa ilimin, mu tsaya wa ilimin, kuma duk inda muke mu yi ƙoƙari mu isar da saƙon da ake gaya mana dare da rana. Wannan shine zai ƙarfafi malami ya tsaya tsayin daka akan abin da yake yi. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya ji kan magabatanmu, ya kuma kyauta ƙarshen masu tahowarmu. Allah kuma ya sa albarka cikin wannan ilimi. Shi kuma abin da ya sa a gaba na karatu da yake yi da zirga-zirga ya je dawa, Allah ya sa ya lafiya ya gama lafiya, da kuma dukkan sauran malamai. Ba zan manta da addu'a ta musamman ba ga babban malaminmu Sheikh Muhammad Mansur Sokoto, yanda ya tsaya tsayin daka ya ba da lokacinsa yake ta ƙoƙarin yaɗa da'awa da sunna, da sauran malamai na Ahlus sunna a wannan gari na mai albarka wanda ba sai na kira sunansu ba. Allah ya muku albarka. Kuma gaskiya akwai kyakkyawan alamu na nuna samun nasara, ba ƙaramin nasara ba, ta tafiyar sunna a wannan garin. Tsakani da Allah kuna da ƙoƙari daidai gwargwado, ba yabon ku nake ba, amma dai ina fatan Allah ya sa ku faka. Allah Ubangiji ya haɗa kawukan mu akan alkhairi, saboda akwai wani wa'azin da za a sake an jima, to kan na zo ya ɗan shanye min ɗan man da nake tafa da shi, wanda an bari sai an jima insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Abinda ban gaya muku ba da karatun sifar salati zuwa wannan yana cikin wanda in wani abu ya kage mi ina bugawa in tambaye.